Da mutanen garin nan duk sun huta da masassarar zamani. Daga wai na faɗi 'yar wannan magana, sai sarki ya harzuƙa ya ce wai ba'a nake ji da ita. Ya ce wai in ba shegantaka ba da sheƙiyancin da na saba, ina na taɓa ganin wanda ya sami ruwan bagaja a duniya. Ko da na ji baba ya ce haka, sai raina ya ɓaci, hankalina ya tashi. Da komawa ta gida sai na ɗauki 'yar sandata na shiga gida na nemi gafarar iyayena na ce za ni yawon duniya. Na fita garin ta ƙofar gabas don neman sa'a kaɗai ba don na san inda za ni ba. Na kama hanyar Tambutu na yi ta tafiya. Bayan na yi tafiyar kwana 70, ran nan sai na hangi wani dutse cikin ƙasurgumin daji, sai na ce cikin raina, bari dai in je wurin dutsen can, wataƙila ko na sami ruwa ma in haɗiya. Na tasamma dutsen nan haiƙan, ko da na isa gindin dutsen sai na ga wani babban kogo. Na yi tsammanin ba a rasa ruwa a cikinsa ba, saboda haka na kutsa kaina ciki na yi ta shiga. Can na yi zurfi a tafiya sai na ji an ce, kai mutum ko aljan? Da jin haka nan sai na kaɗu, hantata ta ɗauki rawa. Na yi ta maza dai na ce mutum ne. Daga nan fa na ga wani tsoho ya taso mini tukub da shi, yana da tasbaha a hannunsa. Ya tambaye ni labarina, na kwashe masa duk tun daga farko har ƙarshe. Ko da ya ji niyyata ta ɗebo ruwan bagaja ce, sai ya yi ƙara, ƙara mai tsanani, ya ce ƙaryarka kuwa ta sha ƙarya ɗan samari. Wannan jawabi nasa ya tsinke ni. Da na ga ya natsa na ce, baba, kai mutum ne ko aljan? Abin da ya sa na ce masa haka don na ga suma ta kawo masa har ƙirji. Ya amsa mini ya ce, ni mutum ne ɗan uwanka, shekara ta 70 a nan ina ibada, ban taɓa ganin wani mahaluki ba sai fa kai yau. Ya shiga bani labarinsa da labarin garinsu da labarin danginsa. Kaf, ashe babana ne wannan liman. Ko da liman yakan riƙa bani labarinsa yana cewa ya bi uwa duniya ba a san inda yake ba. Da ya gama ni kuma na bayyana masa ko wane ne, sai muka rungume juna muna kuka don murna. Ya tambaye ni labarin gida duka. Na tsuguna na kwance masa bakin jaka, na kwana biyu nan gunsa na huta ina cin 'ya'yan itatuwa domin su ne abincinsa. Bayan mun saba da juna na ce masa ya buga mini ƙasa ya gane mini labarina da labarin niyyata. Ya buga ƙasa ya ce ruwan bagaja dai akwai shi a duniya amma yana hannun aljannu. Ƙarewa ma ba shi a bisa ƙasan nan da muke takawa. Da ya gama labarinsa na ce to tunda dai akwai shi a duniya sai in mutu gun nemansa, don liman ba shi ya haife ni ba, ba ni bari a kunyatar da shi. Bayan na yi kwana 70 ina tafiya sai na isa Tumbutu, na yi shiri irin na fatake, na isa gun sarki. Na ce ni falke ne, kayana suna baya za su zo bayan kwana 3. Abin da ya sa na ce haka don na baro waɗansu shanu ne a baya na wani falke. Ka san tafiyar mara wuri sai cin zango, saboda haka na wuto su. Kullum da yamma sai in sami toro in sayo miya in bi ƙofar gidan da na sauka in warwatsa ko'ina. Abin da ya sa nake haka don ina da wani aboki ne attajiri. To ko da yaushe ya zo ganina da maraice idan zai zauna mu gaisa sai in ce masa kash, yara kuwa duk sun ɓata gun da miya. In ya juya yamma in ce masa nan ma duk miya ce. In ya juya kudu ko arewa nakan ce da shi ai nan ma duk sun ɓata shi, wato don ya ce lallai ni mai arziki ne. Duk almajiran garin nan ni nake ci da su tun da na zo, alhalin kuwa da ƙyar nake ci da kaina. Abin ikon Allah sai kuwa suka fara tsammanin haka. Na ci bashi gunsa kamar na rabin jaka. Kullum sai in yi ta masa roman baka ina cewa idan shanuna sun zo ba ni siyarwa da kowa sai shi kaɗai, ya kama kowanne ya karya ya yi yadda yake so don ni ke da abina. Da aka kwana kamar 3 ba su zo ba sai ran nan ya ga waɗansu fatake ya ce mu tambaye su labarin shanunka. Na ce i haka nan ne. Na tunkare su na ce shin kun baro waɗansu shanu masu yawa nan baya? Suka amsa suka ce i gobe suna isowa, wato shanun can da na baro fa suka gani. Da na ga dai idan sun iso gobe ƙaryata ta ƙare, sai na tafi gidan attajirin nan na ce ina son fan 50 kafin su iso da safe a yi ciniki. Nan da nan ya bani, wato jaka guda kenan Da fitata, maimakon in bi hanya sharara, sai na yanki daji. Na yi tafiyar kwana 41 sai na isa wani gari wai shi Saburi, wani babban birni ne, amma fa duk garin jahilai ne na inna lillahi. Ba wanda ya san ko alif sai ni fa da na isa yau, ni kuwa ban san kome ba cikin Kur'ani sai wata aya da nake ji liman yana ja kullum in yana ashan, wai ita mudu hammata ne. Da zuwa na na sami wata doguwar tasbaha, na nufi wajen sarki na ce ni malami ne. Ya ce daga ina? Na ce daga ƙasashen Larabawa. Da sarki ya ji haka ya yi murna da zuwa na, ya ce to ina za ka? Na ce da shi nan na zo, kullum ina mafarki da ƙasar nan, ana gaya min in zo in riƙa yi muku sallah don za a sa ku aljanna ku duka domin adalcinka ya sarki. Da sarki ya ji haka ya tara manyan gari duka ya gaya musu. Na sami wata 6 cur ina yi musu sallah, ban san abin da nake faɗi ba sai mudu Muhammatani. Koyaushe duk yaran garin aka kawo su in koya musu karatu, baya kwana kaɗan kowa ya haddace Muhammatani. Wanda ya iya ƙwarai sai ya riƙa faɗi da irin muryoyi daban-daban, ko ya buɗe murya ko ya shaƙe murya ko kuwa ya yi wata iri daban, ya iya kenan. Bayan na yi kamar wata 7, ran nan sai wani babban malami ya faɗo garin. Sarki ya ba shi labari na da shahara ta a ƙasar duka. Ka san malamai da son ƙure 'yan uwansu, sai ya zo muka gaisa. Ni kuwa na tara kuɗina da yawa don sai abin da na ce ake yi a garin, har an maida ni kamar gunki. Da malamin nan ya zo muka gaisa, na ce ina sunanka? Ya ce sunana Malam Zurƙe ɗan Muhammad. Kai ina sunanka? Na ce sunana Malam Alhaji, malami uban malamai. Da gari ya waye aka je gun sallah, ya ji ban iya komai ba, sai ya fara sarana gun sarki yana cewa a gwada mu da shi a ga wanda ya fi. Sarki ya ce a'a, Malam Alhaji Imam baya shafuwa nan ƙasar duka. Zurƙe ɗan Muhammad dai ya nace da tambaya don a kunyata ni a yi mini dariya. Ran nan sarki ya kira ni ya gaya mini duk abin da malamin nan ya gaya masa. Da na ji haka sai na ce a raina yau fa ƙaryar maza ta ƙare. Sarki ya ce ban ji ka ce komai ba. Na ce ina tunanin jahilcin yaran almajirai ne masu ja da manya, lallai ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Na ce sarki ya aika a yi shela gobe da safe, yaro da babba kowa ya zo a taru a yi ƙuri. Ko da sarki ya ji haka sai ya ce riƙa min nan malami uban malamai. Da gari ya waye aka taru duka, sarki ya aika aka kirawo ni, na zo na zauna tsakar taro. Ina nan ina zaune sai ga yara uku da wagegen littattafai. Na ce daga ina kuka fito? Suka ce daga masaukin Malam Zurƙe ɗan Muhammad. Jim kaɗan sai ga malamin nan ya taho tab tab, aka ba shi buzu ya zauna, ga jama'a maƙil. Bayan mun gaisa da shi na ce waɗannan littattafai ne ka kwaso? Ya ce akwai Attaura, akwai Zabura, Linjila, Alƙur'ani, Samarkandi, Lawali Sani, waɗansu bani ko iya tuna sunannakinsu, ban ko taɓa ji ba. Da na ji haka na ce ab, duk waɗannan baka haddace su ba tukunna sa'an nan kake son jayayya da ni? Ya dube ni ya yi murmushi. Sa'an nan na ce waɗansu yara ku kau da su can gefe, mu da kai za mu yi, ina amfanin sanin littattafai kawai karatun aku. Aka kau da su waje ɗaya. Bayan an natsu an yi shiru, na share ƙasa kamar mai shirin haddi, na zana wata alama haka. Na dubi Malam Zurƙe na ce menene wannan? Ya ce nu'ara ce. Na ce haba sake dai. Ya ce ra. Na ce haka ake ra a gidanku? Ya ce lam'ara ce. Na ce da shi wani maƙaryacin malami ne ya koya maka haka? Duk ya ƙara tsince-tsincen baƙaƙensa na Alƙur'ani masu kama da wannan alama. Na ce ƙarya yake. Da ya ce ya bani gari sai na ce ku matso ku gani. Sa'an nan na dubi mutane na ce wannan ba ra ba ce, ba lam'ara ba ce, ba nun'ara ba ce, tsayuwar wata daren farko kenan. Jahilai suka dubi zane na suka ce haka nan ne malam, haka nan ne malamin malamai, haka kuwa tsayuwar wata yake. Na dubi Malam Zurƙe na ce wa yara ku yi masa ihu da a ture. Suka bi shi da ihu ihu. Daga nan ko ta kan littattafansa bai yi ba, ya yi wajen gari, yara na jifa, ya tsere da ƙyar. Ka ji rabona da wannan malami. To mai sauraro, a nan wannan karatu namu zai dasa aya, sai mun haɗu a kashi na gaba a cikin littafin nan dai namu mai suna Ruwan Bagaja. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora wannan labari. Mun gode.